بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina son ƙara tunatar da mu cewa wannan halin da muke ciki, mu al'ummar musulmi mu ɗauka Allah ya kawo mu wani yanayi ne da zai ƙara sabunta mana imani, ya ƙara sabunta mana, ya ba mu riyada ta bautarsa. Zaman da muke a guri ɗaya yanzu, abin da muke da shi a da na karatun Ƙur'ani lokacin ya ƙaru. Abin da muke da shi da na yin sallar walha, lokacin walha ne raka'a biyu, lokacin ya ƙaru, yanzu za ka yi raka'a takwas. Abin da muke da shi na ayyuka iri daban-daban a da, lokacin yanzu ya ƙaru, muna da time of allocation mai yawan gaske. To kada mu shagala kuma mu koma mai ta wasu abubuwan da ba za su amfana mana komai ba, alhali muna cikin halin damuwa. Mu yi ƙoƙari mu amfani da wannan damar wajen yawanta kusanci ga Allah, mu yawanta zikiri. Duk wani nau'i na zikiri da ka sani ka ɗauka kai ta yi kawai. Sannan wato kada mu riƙa tasa akwatunan talabijin a gabanmu mai ta kallo, wannan fim ya ƙare a cire a sa wannan, wannan ya ƙare a saka wannan. Wannan ba zai kai mu ko ina ba, musamman halin da muke ciki. Allah jarabta mu yi, kuma kamata mu ƙoƙari mu ƙara kusantarsa, ko Allah ya waiwaye mu da rahamarsa ya yaye mana halin da muke ciki. Wannan ita ce tunatarwar da zan yi wa al'ummar musulmi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.